Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.
Wannan shiri na Farin Duba zai rinka zuwa muku ne daga nan gidan talabijin na Daza TV a kowace ranar Alhamis da ƙarfe 8 na dare. Za mu rinka taɓawa daga cikin tarihi na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda za mu rinka ɗauka ɗaya bayan ɗaya daga cikin halayyansa waɗanda malam zai rinka mana fashin baƙi, inda za mu tsintsinta daga cikin abubuwan da za mu iya koyo da kuma gudanarwa a rayuwarmu. A yau za mu ɗauki batu guda ɗaya ne wanda shi malaminmu, ko in ce babban malaminmu da ke tare da mu a wannan zaure, zai gabatar da kansa kafin mu bayyana batun a yau. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Sunana wanda aka fi sani na da shi shine Ismail Sani Guni. Ni almajiri ne wanda nake zaune a nan unguwar malamai, nan garin Minna, insha Allah.
To, barka da zuwa wannan shiri namu.
Barkanmu dai.
A wannan shiri, kamar yadda na fara gabatarwa ga masu kallo, shiri ne da zai rinka bibiya daga tarihi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya haɗa da mu'amalarsa da iyalansa da sahabbai da sauran al'umma baki ɗaya, wanda al'umma za su iya koyo wajen gudanar da shi ga rayuwarsu domin amfana. A yau za mu mai da hankali ne akan haƙuri, yadda ya zauna cikin haƙuri da iyalansa da sahabbai da har da ma waɗanda ba musulmai ba. Za mu so mu ɗan taƙaita a taƙaice mu ji daga wannan akramakallah.
To, alhamdulillahi, kowa dai ya riga ya san shi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fice akan haƙurinsa da juriya irin nasa. Har ma idan an auna ba a iya tunawa da wani wanda ya taɓa haƙuri da juriya wanda ya kai na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana yabansa akan halayyansa na yabo wanda sun cancanci a yabe su. Ɗabi'u na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan Allah ya taimaki mutum ya samu ɗabi'a guda ɗaya daga cikin ɗabi'unsa masu yawa, to sai ka ga ana tutiya da shi, har ma ana nuna shi a unguwa, a gari, a ƙasa. To ya ishe mu tunani da jinjina ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wayannan ɗabi'u wanda idan mutum ya ɗauki guda ɗaya yakan yi fice a gari, a unguwa, yakan shahara. To shi ga baki ɗaya sai aka tara mai ɗabi'un. To shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yake yabansa akan ɗabi'unsa, yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya Rasulillahi, lallai ka an shirya ka ko kuwa an halicce ka akan ɗabi'u masu girman gaske. To idan aka duba ɗabi'u masu girma na gaske, to yana da wuya mutum ya saki haƙuri da juriya wanda kai mun tambaya a kansa. Shi haƙuri, Manzon Allah ya yi fice a kan haƙuri, haƙuri a kan musiba, wanda yake ba mu bayani yake cewa idan aka jarabce ku da wata musiba kowace iri, to ku yi haƙuri, ya ku jama'a, ku yi haƙuri, ku yi tunanin irin musibu da aka jarabce ku da su ba su kai nawa ba, duk da ina makusancin Allah. Allah ko da yaushe yana faɗin mai haƙuri yana tare da shi Allah. Inna Allaha ma'as sabirin. Annabi Muhammadu tun farkon haihuwansa ya taso ne a cikin haƙuri. Manzon Allah akan musiba Da ta same shi, an haife shi bai tadda mahaifinsa ba. Kaga mutum idan ya rayu ya ma ga mahaifinsa, ƙila ma sun yi mu'amala tare, sai ya zo ya rasa shi, amma sai ka ga in ba a yi sa'a ba sai ya kasa haƙuri saboda ya rasa mahaifinsa. Annabi ya tashi bai ga mahaifinsa ba, ya tashi a maraya. An haife shi bai ɗauki lokaci bai wayo ba, ya rasa mahaifiyarsa. Aka ya tsaya da kakansa, kakan nashi kuma ya rasa kakan, baffansa wanda shi ya koma kula da shi ya rasa su. Sannan kuma Annabi a ɓangaren rasuwa na kusa da shi, a shekaran da ya rasa baffansa Abu Talib wanda shi ke kula da shi, sannan kuma ya rasa matansa Nana Khadija. Amma duk da wannan, Manzo Allah ya kasance mai haƙuri da juriya da kuma godiya ga Allah bisa ga hukuncin da ya yi masa. Ɓangaren musifa kenan. Annabi ya tashi a samartansa, a yarantansa, mai ƙoƙari ne. Allah ya jarabce shi da babu, amma saboda haƙurinsa har ya kai ga yakan sallama gida, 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 a tara masa awaki, tumaki, ya kai su kiwo, domin ya dawo da yamma abin da Allah ya bashi na sakamakon kiwo, ladan da ya samu da shi yake rayuwa, yake ci, yake sha. Kaga sai haƙuri kuma mutum zai iya jure ma wannan. Manzon Allah a tsakaninsa da iyalansa mai yawan haƙuri ne, wanda idan mutum ya yi irin wannan haƙuri a wanga zamani namu, to sai a canza masa suna. Wani sai a koma kiransa mijin hajiya. Saboda ya zamanto mai yawan haƙuri. Har ma ka ji ana cewa haƙurinsa ma ya ɓaci. Ai, wannan ai mijin hajiya ne. Annabi ba haka yake ba. Manzon Allah idan ka zo gidansa, idan ba Allah ya sa ka gane shi ba, to sai ka ɗauka baƙo ne, saboda yanayin zamansa a gidansa. Yana komawa gefe ne ya zauna tamkar baƙo, zai zama na taƙama. Iyalansa sai an shawarta abin da za a ci, ba shi ke cewa ga abin da za a yi ba. Ce duk abin da za ku yi kawai ku yi, abin da kuka zarce na abin da za a ci, abin da fa za a tafiyar da shi na gida sai sun zartar, kuma Manzon Allah yakan yi haƙuri kuma ya tafi da su a yanda suke. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mai yawan haƙuri ne da iyalinsa. Akwai lokacin da iyalansa suka haɗe masa kai baki ɗaya, ya rasa gane kansu, saboda dogon tarihi ne. Idan ya je ga wannan, wannan ta ce, "Me ka ci ne?" Don an san bai da ƙaunan warin tafarnuwa. Sai a ce, "Muna jin bakinka yana wari na tafarnuwa, don Allah yi shiru, yi shiru," sai ya haƙuri. Duk wacce ya je gare ta, sai ta ce, "Ka ci tafarnuwa, kana warin tafarnuwa." Wani labari ne mai nisa wanda kishi ne ya motsa tsakanin matansa, sai suka ga mai kai irin wannan. To, Annabi Muhammadu bai yi saki ba, bai yi kora ba, bai yi zagi ba, bai ma yi harara ba, balle ya kai ga ɓacin matansa. Ya kasance yana ta haƙuri da duk abin da suka yi ta masa, sai da ya kai Allah Subhanahu wa ta'ala bai ji daɗi halin da Manzo Allah ya samu kansa a ciki ba. Allah ya nuna ɓaci akan abin da iyalansa ke, yake cewa, "Wallahi ku yi hattara, asa in tallaqakunna an yubdila lahu azwajan khairan minkunna." Ku yi hattara, wallahi ni Ubangiji ina iya sa ya sake ku, kuma wallahi idan ya sake ku, ni zan musanya masa da mata wa'anda suka fi ku alkhairi. Idan kuna taƙama ‘yan mata ne ku ya aure ku, ku su Nana Aisha da sauransu, to zan ba shi ‘yan mata waɗanda suka fi ku samarta da budurtaka. Idan kuna taƙama Su Saude kenan da sauransu. Ku masu wayo ne, aka aure ku da wayonku, ku zawarawa ne, to zan ba shi waɗanda suka fi ku daraja wallahi. To sannan mata da wannan aya ya sauka suka tuba, suka mai da lamari ga Allah, suka dawo suka ba manzon Allah haƙuri, amma shi ba taɓa ganin fushinsa ba.
To masu kallo, duka-duka abinda za mu iya ɗauka kenan a wannan shiri na wannan mako. Za mu ci gaba da zuwa muku da wannan shiri kamar yadda na faɗa a baya, ranar kowace Alhamis da ƙarfe 8 na dare. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Daza TV, ni Bala Muhammad Shafi'u da na jagoranci shirin nake cewa mu haɗa wani mako.
Komai ai dole ne ma yabo.